إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda muka yi alkawari cewa wannan aƙida da take ƙoƙarin yaɗuwa a cikin sahun matasanmu, wajibi ne a kanmu mu tashi tsaye tsayuwar daka wajen yaƙar ita wannan aƙida mai muni, aƙida ta sauƙaƙa lamarin kafirtawa. Kafirta mutane ya zama kama shan ruwan sanyi, wane ma arne ne, wancan ma arne ne. In ka tambaye su kuma, la hujjata wala burhan anillahi azza wa jalla, ba su da wata hujja ko wani dalili daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bala Lau arne ne, Kabiru Gombe arne ne, Jingir arne ne, gwamnan kaza arne ne, gwamnan jihar kaza arne ne, shugaban ƙasa arne ne, wane ma arne ne. Wato kafirta mutane yanzu ya fi komai sauƙi. Abu ne mai sauƙi a wajensu a ce wane arne ne, wane ma ba musulmi ba ne. Fitar da musulmi daga musulunci da kafirta shi kuma bila burhan, babu wata hujja daga Allah ko daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san har abin da muke magana na miyagun aƙidu wanda suke ƙarara kafirci ne, irin aƙidun Tijjaniya na cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Kun san har a nan ba wai muna cewa duk inda ka ga ɗan Tijjaniya to ka sallame shi daga musulunci ba. Kun san ba haka muke karantarwa ba. Abin da muke cewa shine akwai wasu daga cikin Tijjaniya waɗanda ba su ma san da waɗannan aƙidun ba bare su ƙudurce su. Wato an yi musu tazwiri na ɗariƙar Tijjaniya ɗin. An ba su ɗariƙar Tijjaniya ɗin ba a yanda take a haƙiƙaninta ba. An ce musu Tijjaniya salatin annabi ne da istighfari da hailala, shi yasa suka karɓa suka shiga. Amma da sun san cewa aƙidar Tijjaniya shine kowa Allah ne, komai Allah ne, da ba za su yi ba. An ce musu Tijjaniya kawai a wazifa ne, kawai salatin annabi, shi yasa suka shiga. Shi yasa ba ma cewa wai duk inda ka ga ɗan Tijjaniya ka kafirta shi. Cewa muke duk wanda yake da aƙidar kowa Allah ne, to wannan arne ne, kafiri ne. Da haka kafirta mutane dole ne ya zama ala dawabit, dole ne ya zama bisa ga ilimi, dole ne ya zama bisa ga sharuɗa. Ba haka kawai ba yanda waɗannan matasan suke yi da wancan tsoho da yake a Bidda, wanda ya fito yana cewa wani arne ne, wani arne ne, wani arne ne. Da ya gama ya ce saboda sun yarda da gwamnati. Kuma Allah cikin ikonsa bai sauko daga inda yake magana ba, shi ma sai da ya bayyana cewa shi ma ya yarda da gwamnati ɗin. Kaga shi ma arne ɗin ne kenan. Sai da ya bayyana cewa shi ma an kawo masa hari za a rusa gidansa, 'yan sanda sun kira shi sun ba shi umarni kuma ya bi umarnin 'yan sanda. Ka kai ma ka yarda da gwamnati, 'yan sanda ai su ne gwamnati. Ka fahimce ni? To gaba ɗaya abin da suke kai jahilci ne, mugayen jahilai ne, mugayen jahilai ne na ƙarshe. To shi yasa su wannan kafirta mutum abu ne mai sauƙi a wajensu. Yanzu wannan yaron wanda ko leɓensa bai iya tattarewa ba, wani sakaran yaro soko, wai shine ke buɗe baki, gwamnan kaza arne ne, gwamnan kaza shi ma arne ne. Me laifinsu suka zama arna ɗin, gwamnan kaza da gwamnan kaza?
Da suka zama arna, me laifinsu? Wai saboda sun zama gwamna ɗin. Duk wanda ya zama gwamna ya zama arni a wajensa. To kun ga jama'a, idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu wato tashi tsaye akan waɗannan mutane, mun tsawatar da al'umma akan wannan muguwar aƙida ta takfiri, akan aƙida ta Boko Haram, akan ƙa'idoji na Boko Haram, cewa duk wanda yake aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba to arne ne kai tsaye. Sun ƙi su koma su yi aiki da ilimi, su yi aiki da abin da Ahlus Sunna suka rubuta. Ahlus Sunna sun rubuta cewa al-hukmu bi ghairi ma anzalallah kufrun amali, kufrun amali ghairu mukhrij min al-milla illa bi shart al-juhud aw al-istihlal, illa bi shart al-juhud aw al-istihlal aw al-inad. Idan ba a samu waɗannan sharuɗan ba, da ilimi ne, magana ce ta ilimi. Ya kamata ka san menene ma'anar al-istihlal, ya kamata ka san menene ma'anar al-juhud, ya kamata ka san menene ma'anar al-inad. Duk baka san waɗannan ma'anonin ba, in aka sa ka a gaba aka yi maka tambayoyi na ilimi, ba za ma ka iya tattara wannan leɓen naka ba bare ka amsa tambayoyin da ake maka. Amma ga cewa gwamnan kaza arne ne, gwamnan kaza arne ne. To waɗannan yara babu abin da suke kai idan ba ainihin aƙida ta Boko Haram wacce Muhammad Yusuf ya zo da ita ba. Aƙidar Boko Haram wacce Muhammad Yusuf ya rubuta cikin littafinsa Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina. Allah cikin ikonsa, Allah mai iko ne ya hana Muhammad Yusuf damar rubuta wani abu a matsayin aƙidarsa. Amma cikin hikimomin Allah, waɗannan 'yan Boko Haram da mutane suka yadda cewa aƙidarsu ba ta da alaƙa da Ahlus Sunna, tafarkinsu ya yi hannun riga da Ahlus Sunna, cikin hikimar Allah sai Allah ya ba su dama suka rubuta aƙidar tasu. Don wannan abin da suka rubuta ya zama sikeli ne, ma'auni ne ga 'yan baya, kuma abin tsawatarwa ne, abin tsoratarwa. In ka zo sai a ce ma kaga abin da suka rubuta nan, kaga aƙidar su nan, wannan ita ce hujja da za ta tabbatar maka cewa wannan abu da kake faɗa ba daidai ba ne. Gashi nan su Muhammad Yusuf sun rubuta, shine aƙidar su, shine addinin su. Su kawai magana ɗaya ce, duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya to arne ne. Alladhi yahkumu bi ghairi ma anzala Allah yahkumu bil qawanin al wad'iyya wa yahkumu bi wato demokratiyya, wannan arne ne, kafiri ne kawai. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Da haka shi yasa suke wannan wato rabon kafirtawa din. Kaga ana ruwan takfiri. Ana raba kaulasan, duk wanda ya gifta kaga an maka masa kafiri, kafiri, arne. Yahwauna takfir, kun gansu.
To izalan Najeriya kafiri ne. To izalan Najeriya Bala Lau kafiri ne. Kabiru Gombe. To izalan Najeriya kafiri ne. To izalan Najeriya Bala Lau kafiri ne. Kabiru Gombe kafiri ne. Fantami kafiri ne. Rigacikun kafiri ne. Jingir kafiri ne.
Wannan tsohon fa yana Bidda. Wannan tsohon yana Bidda. Allah ya kwashe wa rayuwarsa albarka. Sama da shekara 30 yana zaune cewa zai karantar da al'umma, amma ba wanda ya san shi, ba wanda ya taɓa koyon wani abu na addini a wajensa. Allah ya kwashe wa rayuwarsa albarka, fuskarsa ma haske kawai na imani, haske kawai na imani a fuskarsa Allah ya shafe. Wallahi tallahi idan ka gan shi, in ba ya yi magana ya jingina kansa zuwa ga musulunci ba, wallahi tallahi zaka ce waɗannan masu wa'azin kiristancin nan ne. Wallahi zaka ce fasto ne yake wa'azin kiristanci. Ba hasken imani ko musulunci a fuskarsa, babu alamar alkhairi tattare da shi, ba albarka a rayuwarsa. Sama da shekara 80 Allah ya shafe albarka a rayuwar mutumin nan. Saboda wannan muguwar aƙida mai muni ta kilabin nari, aƙida ta karnukan wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abu ne sananne irin wannan aƙidar ta saurin kafirta mutane da sallamarsu daga musulunci.
Aƙida ce da take samun kasuwa a sahu na matasa. A sahun matasa wannan aƙida tana samun kasuwa, tana samun karɓuwa, saboda dama matasa ai an san su 'yan hamasa ne. An san matasa dama galibin su 'yan zafin kai ne. Matashi in ba ilimi ne ya samu tataccen ilimi wanda zai yi riƙo da hannunsa ya haska masa hanya ba, ai an san matashi galibi yana rinjaya ne ɓangaren zafin kai kawai. Ɓangaren zafin kai da hamasa, a nan ake samun matashi. To shi yasa waɗanda suka bi wannan tsohon gaba ɗaya tsawon rayuwarsa, iya abin da ya jima yana yi ɗin nan shekara 30, waɗanda suka karɓe shi suka bi shi su ne waɗannan wawayen yaran. Yanzu dai wannan sakaran yaron ku gan shi, wanda ake cewa Muhammad bin Muhammad ɗin nan. Yaro leɓensa bai iya tattarewa ba, yanda aka haife shi haka har yanzu leɓen yake. Leɓensa ya iya tattarewa in zai yi magana bai iya ba. Sakarai soko. Wai wannan yaron ne shine wai wancan ma arne ne, wannan ma arne ne. Na rantse da girman Allah, ban taɓa jin yaron ya karanta ayar Ƙur'ani guda ɗaya daidai ba. Ayar Ƙur'ani guda ɗaya ya karanta ta bai mata miki ba. Ya fara daga farko har ƙarshe ya kawo ta ya karanta ta, ba wai tajwidi ba, kawai ya karanta ta harufanta da kalmominta su kuɓuta. Wallahi tallahi na rantse da Allah da numfashi na ke hannunsa, wallahi ban taɓa ji yaron yayi ba. Ban taɓa jin ya karanta aya ɗaya daidai ba. Nahmadahu fa, mai cewa innal hamdalillah nahmadahu. Bare kuma yayi larabci, bare kuma wai a samo wata jumla ta larabci salima, jumlatun mufida. Yaron ya faɗa da wannan sakakken leɓen nasa, ya faɗi jumla mufida guda ɗaya da za ta kuɓuta harufanta da kalmominta. Wallahi tallahi bai taɓa yi ba, wallahi ban taɓa ji ba. Ya dai yi larabci guda ɗaya miƙaƙƙe. To wai irin wannan jaki, irin wannan yara ƙanana waɗanda ya kamata a kama hannunsu yanzu a mai da su ibtida'iyya, suna zuwa islamiyya, suna karatu a hannun malamai, ana koya musu tajwidi da yanda za su furta ma lafazin Alƙur'ani. Wai yaran da ba su wuce a koya musu lafazin Alƙur'ani ba, wai su ne a sahun gaba wajen kafirta musulmi. Jama'a, bari ku ji maganganun malamai. Bari ku ji maganganun malamai. Abul Abbas Al-Qurtubi, Abul Abbas Al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Mufhim, shine malamin Abu Abdullah Al-Qurtubi. Al-Qurtubi da kuka sani mai tafsiri, mai littafin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. To yana da wani malami, sunan malamin nasa Abul Abbas Al-Qurtubi, shi kuma shine Abu Abdullah Al-Qurtubi. Da haka Qurtubi guda biyu ne. Shi Abul Abbas a cikin littafinsa Al-Mufhim a juz'i na 3 a shafi na 111, Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce, wa babu takfiri babun khatir. Qurtubi ya ce, Abul Abbas kenan, ya ce maganar cewa wana arne ne, wana ya kafirta, ya ce babun khatir, ya ce babi ne mai haɗarin gaske. Aqdama alaihi kasirun minan nasi fasaqatu. Yace da yawa cikin mutane sun yi gangancin shiga wannan babi, fasaqatu, suka faɗi, suka samu zamiya, suka samu kuskure. Wasu suka zama khawarij, wasu suka zama murji'a. Yace wa tawaqqafa fihi al-fuhulu fasalimu. Yace amma gwarazan malamai manya, dakkan malamai, gima-gima, kafaffun malamai, duwatsu a ilimi, tawaqqafu, sun ji tsoron wannan babi na takfiri, ba su shiga ba, fasalimu, sai suka kuɓuta. Abul Abbas al-Qurtubi ya ce wala na'dilu bis salamati shay'an. Yace da haka ba ma daidaita kuɓuta da wani abu. Kuɓuta shine abin da yafi komai. As-salamatu afdalu kulli shay. To amma ku duba ku ga manya-manyan malamai da suke nuna cewa maganar ka cewa na fa arne ne fa ba karamar magana bace. Magana ce ta manya-manyan malamai, magana ce ta ilimi. Ana buƙatar kafaffe a ilimi da sanin abin da yake yi. Amma wai yara ƙanana Waɗanda lafazin Ƙur'ani ya gagare su su furta daidai, wai waɗannan su ne a sahun gaba wajen raba wa mutane kaulasa, wani arne ne, wani arne ne. Wai yaro ƙarami bai iya tattare leɓensa ba, abin yana ban takaici. Leɓensa a sake saboda yarinta. Gaba ɗaya shekara nawa da yaye shi ma ba a sani ba. Shekara nawa ma aka yaye shi. Wai wanda yaron shi ne a tsawon gaba, wancan arne ne, wancan ma arne ne. Gashi manyan malamai suna cewa wannan babi ne abun tsoro a wajen manya-manyan gima-giman malamai saboda zurfin ilimin da yake cikin wannan babi. Ilimi ne mai zurfi ake amfani da shi a wannan babi. To amma wai jahili wanda lafazin Qur'ani ya gagare shi ya faɗa daidai, wai shine yake kafirtawa. Yaqulu Ibnu Hajar al-Haytami, Ibnu Hajar al-Haytami a cikin Hashiyatu Ibnu Abidin a juz'i na 4 a shafi na 224, al-Haytami, kun san Ibnu Hajar guda uku ne. Akwai Ibnu Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari kenan. Muna da Ibnu Hajar al-Haythami, sannan sai Ibnu Hajar al-Haytami. To Ibnu Hajar al-Haytami yake cewa yanbaghi lil mufti an yahtata fi takfiri ma amkanahu li'azimi khatarihi. Subhanallah, kaji malamai da suka san meye suke yi. Ibnu Hajar al-Haytami ya ce yanbaghi lil mufti, ya kamata ga malami mai fatawa, an yahtata fi takfiri, yayi taka tsantsan idan aka zo babi na takfiri, babi na kafirtawa. Idan ana maganar a kafirtawa da ko kar a kafirta shi, mufti, mutumin da ya kai, malamin da ya kai matakin fatawa, in ya zo babi na takfiri to yayi taka tsantsan, inji Ibnu Hajar al-Haitami. Ma amkanahu, yayi iya ƙoƙarinsa na yin taka tsantsan. Yace li azimi khatarihi, saboda wannan babi babi ne mai haɗarin gaske, wa ghalabati adami qasdihi, saboda galibi masu fadawa cikin anwa'ut takfiri al-ghalibu annahum la yaqsuduna al-kufra. Yace siyama min al-awam, ya ce musamman gama garin mutane za su iya fadawa cikin ayyukan kafirci ko maganganu na kafirci, amma ba su nufaci haka ba. Yace wa ma zala a'immatuna ala zalika qadiman wa hadisan. Al-Haytami ya ce akan wannan malaman mu suke a da da yanzu. To ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma a cikin Majmu'u Fatawa juz'i na 12 shafi na 468, Ibn Hajar ya ce, a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce laisa li ahadin an yukaffira ahadan minal muslimina. Ibn Taymiyyah ya ce babu wani musulmi da yake da dama ya kafirta ɗan uwansa musulmi, wa in akhta'a wa ghalata ko wa ghalita hatta taquma alaihi al-hujja. Yace wa in akhta'a wa ghalata, ko da yayi kuskure ya fada cikin wani nau'i na kafirci bisa ga kuskure, ba za a iya kafirta shi ba hatta taquma alaihi al-hujja, sai an yi masa wani abu sunansa qiyamul hujja ko iqamatul hujja. Wa tubayyana lahu al-mahajja, sai an tsayar masa da jawabai, an tabbatar masa da hujja. Ibnu Taymiya ya ce wa man sabata islamuhu bi yaqinin la yazulu dhalika anhu bi shakki. Allahu akbar, ko lam yazal dhalika anhu bi shakki. Ibnu Taymiya ya ce duk wanda musuluncinsa ya tabbata bisa ga yaqini cewa musulmi ne, to ba a kwaɓe masa musulunci bisa ga shakka, sai an samu yaƙini ɗan uwan wancan yaƙinin. Amma dai aka samu shakka da taraddudi, to babu yadda za a yi a kwaɓe masa musulunci bisa ga shakka, bayan kuma musuluncin ya tabbata ne da yaƙini. Wannan maganar ba Ibnu Taymiya ne ya fara faɗa ba, manzon Allah ne ya fara faɗa sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce illa an tarau kufran bawahan. Manzon Allah ya ce ba za a kafirta musulmi ba sai an ga kafirci ƙarara ƙiri da muzu, sai an ga kafirci ƙarara, kafircin da ba zai karɓo wani tawili ba. Amma matuƙar akwai damar tawili, to wajibi ne a yi tawilin, wajibi ne a karkacewa kafirtawa ɗin.
A gocewa kafirtawa ɗin, ba za a kafirta ba matuƙar akwai damar tawili. Ibn Taymiyyah ya ce wa man sabata islamuhu bi yaqinin. Shine abin da nake so wannan waɗannan yaran su yi, musamman yaran nan mai sakakken leɓen nan. Zaka iya karanta wannan addinin naka na kafirta mutane, zaka iya samo littafi ka karanta wa mutane a ina ka samo kafirta gwamnoni da kafirta Balalau da kafirta Kabiru Gombe da kafirta wane da wane da wane da wane, takfirul muayyan. Mu ga addinin mu muna karanto maka shi daga littattafan addinin musulunci, daga bakin malaman addinin musulunci ahlus sunna. Zaka iya karanto mana taka aqidar daga ahlus sunna? Ibnu Taymiyya ya ce wa man sabata islamuhu bil yaqin lam yazal anhu bishakki. Duk wanda musuluncinsa ya tabbata bisa ga yaqini, to fa musuluncinsa ba za a iya kwabe masa ba kuma ba tare da wani yaƙinin ba. Yace bal la yazulu illa ba'da iqamatil hujjati wa izalati shubha. Allahu akbar. Ibnu Taymiyya ya ce ba a kafirta musulmi sai an yi masa iqamatul hujja, an yi masa izalati shubha. Yace idza tabayyana zalika, idan wannan ya bayyana gare mu, Ibnu Taymiyya ya ce mana har yanzu dai da sauran bayani, ya ce fa'alam anna masailat takfiri wat tafsiqi hiya min masailil asma'i wal ahkami allati yata'allaqu biha al-wa'd wal wa'id fi ad-dar al-akhirah. Ibn Taymiyyah ya ce magana fa akan kafirta mutum ko fasikantar da mutum, a ce kafiri ne ko fasiki ne, hiya min masailil asma'i wal ahkami. Wannan yana shiga wani babi da ake kiransa babul asma'i wal ahkam. Shine babi na farko da aka fara samun saɓani a kansa a tarihin addinin musulunci. Tun zamanin sahabban manzon Allah, a nan aka fara samun bid'a ta farko a tarihin musulunci, shine bid'atul khawarij. A babul asma'i wal ahkami ne, babu takfiri wat tafsiki. A nan ne khawarij suka fito, suka saba wa sahabbai. Ibn Taymiyyah ce mana matsala ce babba, ya ta'allaqu bi al wa'd wal wa'id fi daril akhirah, tana da alaka da al wa'd wal wa'id a duniya da lahira. Wa tata'allaqu biha al muwalat wal mu'adat wal qatl wal ma'siya wa ghairi dhalika fi darid dunya. A nan duniya, a lahira tana da alaka da al wa'd wal wa'id, a duniya tana da alaka da al wala wal bara wal qatl wa ismatu dami wal mal aw hilli dami wal mal. Matsala ce babba. Jawazu al-irs, halaccin a gaji mutum ko kada a gaji dukiyarsa, a ɓata aurensa tsakaninsa da matansa in ya kafurta, kuma dukiyarsa in ya bari ba dama a rabawa magadansa saboda arne ne, sai dai gwamnati ta ɗebi dukiyar kawai. Akwai manya-manyan hukunce-hukunce da suke ƙarƙashin kafurtawa. Ibn Taymiyyah ya ce don haka wannan babi ba na ƙananan yara ba ne masu sakakken leɓe. Ƙaramin yaron da ba iya tattara leɓensa, yaron da har yanzu bai gama kama da mata ba, irin yaran da malamai suke cewa wato almurdan, waɗanda kallonsu ma a shari'ar musulunci kusan kallonsu, hukuncin kallonsu daidai yake da hukuncin kallon ƴa mace. Yanda kallon ƴa mace haramun ne, akwai irin ƙananan yaran da har yanzu ba su gama kama da iyayensu mata ba, waɗanda kallonsu a addinin musulunci haramun ne. Kai namiji, lafiyayyen namiji, gardi, ka sa irin wannan yaron mai kama har yanzu bai gama kama da mahaifiyarsa ba. Me ake nufi bai gama kama da mahaifiyarsa ba? Har yanzu yanayin ƴa mace bai gama barin jikinsa ba, saboda ba a jima da yaye shi ba, yaro ƙarami ko leɓensa bai iya tattarewa ba. Wai wannan wai shine a sahun gaba yana kafirta musulmi. Wai irin waɗannan ƙananan yaran wai su suke kafirta musulmi. Ibnu Taymiyyah ya ce babban babi ne wannan, manya-manyan malamai ne suke magana a wannan babin. Ina fata muna fahimta. Imamu Shaukani cikin As-Sailul Jarrar a juz'i na 4 a shafi na 587, Shaukani ya ce i'lam Anna al-hukma ala ar-rajuli al-muslimi bi khurujihi min dinil islami wa dukhulihi fil kufri la yanbaghi li muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir. Imam Shaukani ya ce, i'lam, kai sani ya kai musulmi, annal hukuma ala rajulil muslimi, ayuwa wani mutum musulmi hukunci, bi khurujihi min dinil islami, a ce ya fita daga musulunci, wa dukhulihi fil kufri, a ce ya zama arne, la yanbaghi li muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta wani musulmi ya aikata wannan aikin ba, an yaqduma alaihi illa bi burhanin awdaha min ash-shams. Bai halatta musulmi yayi wannan aikin ba face yana da ƙwaƙƙwarar hujja wacce tafi rana bayyana. Fa innahu qad sabata fil ahadith as-sahihati al-marwiyyati min tariqi jama'atin min as-sahabati ridwanullahi alaihim anna man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Shaukani ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, manzon Allah yayi jan kunne akan ɗaukan kalmar kafirci da jifan musulmi da ita ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja mai ƙarfi ba. Manzon Allah yayi jan kunne, yayi gargaɗi, saboda hadisai da yawa manzon Allah ya ce idza qala li akhihi ya kafir, idan wani musulmi ya ce wa ɗan uwansa ya kafir, faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗaya daga cikin su sai ya koma da wannan kalma ɗin, ɗaya daga cikin su sai ya karɓi wannan kalma ta kafirci ɗin. Shaukani ya ce fa fi hadhihi al-ahadith wa ma warada mawridaha a'zamu zajir. Shaukani ya ce a cikin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamantansu da suke ɗauke da irin wannan ma'ana, a'zamu zajir, akwai jan kunne mai girma, wa akbar wa'iz, akwai wa'azi mai girma a cikin irin waɗannan hadisai, ani tasarru'i fit takfiri, wa'azin da zai hana ka yin gaggawa wajen rabawa mutane kaulasan, gaggawar kafirta mutane babu hujja babu dalili, ka dinga kafirta mutane kan aƙida ta su Muhammad Yusuf, aƙida ta miyagun takfiriyin al-khawarij, kana cewa duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya arne ne, bayan kuma gashi ahlus sunna sun yi ijma'i cewa al-hukmu bi ghairi ma anzalallah kufrun amali ghairu mukhrij min al-milla illa bi shart al-istihlal aw al-juhud aw al-inad. Kama yanda karatunmu ya gabata a baya, mun ɗau lokaci, ba zan ce mun ɓata lokaci ba, mun ɗau lokaci mai tsawo muna karanto maganganun manya-manyan limaman musulunci, muna faɗin littafi da shafi da lambar inda maganar take da mawallafin littafin, muna naƙalto, muna ciro abin da malaman musulunci suka faɗa akan alhukumu bi ghairi ma anzalallah, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Muka fita da sakamakon cewa alhukumu bi ghairi ma anzalallah kufrun amali ghairu mukhrij min al-milla. Dan haka yushtaratu fihi al-istihlal wal juhud wal inad aw al-inad aw al-juhud. In ba haka ba mutum ba zai kafirta ba. Idan sun ajiye shari'a a gefe, shari'ar musulunci sun ajiye ta a gefe, ba sa aiki da ita, sun koma suna aiki da constitution, iya wannan ba zai fitar da su daga addinin musulunci ba, iya wannan ba kafirci ba ne, iya wannan kufurun amali ne gairu mukhrij min al-milla. Sai idan sun yi at-tabdil, sun ce wannan constitution din shine na Allah, sun ce Qur'ani da hadisi da shari'ar musulunci sun ce ba na Allah ba ne, sun ce constitution din shine na Allah, to wannan shine tabdil. To in suka yi haka kafirci ne. Awil juhud, ko kuma su yi inkarin na Allah ɗin, su ƙaryata na Allah, sannan su dawo su yi aiki da constitution, shi ma wannan kafirci ne mai fitarwa daga addini. Awil listihlal, ko su halatta, su ce ya halatta, ba haramun ba ne a yi aiki da constitution, kuma ba wajibi ba ne a yi aiki da shari'ar musulunci. In suka faɗi haka to sun halatta, in suka faɗi haka sun halatta, in suka faɗi haka sun halatta. Kusan me yasa na maimaita wannan magana sau uku? Saboda ita halattawa ɗin Ba a gano ta a cikin aikin mutum. A ce mun gane tunda dai suka ajiye Ƙur'ani a gefe, ko zancen Ƙur'anin ma ba sa yi, wannan ya nuna sun halatta. A ba a yin haka. Aikata laifi baya nuna halattawa. Kama yanda mai shan giya ko da zai sha giya shekara 100 ba za mu ce ya halatta giya ba, ba za mu kafirta shi ba, har yanzu musulmi ne fasiki. Mai zina ko zai shekara 100 yana zina, ba za mu ce tunda ya shekara 100 yana yi to ya halatta ba. A'a, sai ran da ya faɗa da bakinsa. In dai bai faɗa daga bakinsa ba, har yanzu ɗan uwanmu ne musulmi amma fasiki. Saboda aikata zina fasikanci ne, halatta zina kuma kafirci ne. Shan giya fasikanci ne ko na shekara 100 ne, amma halatta giya shi kuma kafirci ne. To ba a ɗauko halattawa daga aikatawa. Idan mutum yana aikata wani saɓon Allah sai mu ce mun gano tunda dai muka gajiya kai yau ma kai shekaran jiya ma ba mun kama ka ba, kai da ran nan ma mun ganka kana yi, to mun gane halattawa kake yi. Ba a haka, wannan addinin khawarijawa ne. Da haka in kuka ce tunda dai suna aiki da constitution, to mun gano sun halatta constitution, to kun dawo da addinin khawarijanci. Za ku kafurta dukkanin musulmin duniya, ba wanda zai rage a musulunci. Saboda wanda zai kuɓuta shine wanda baya sabo. Duk duniya kuma ba wanda ba ma'asumi ko guda ɗaya. Duk duniya ba wanda ba shi da zunubi, ba wanda bai da sabo. To kaga kenan duk wanda ya sabo sai ku ce kun gano ya halatta, to duk wanda ya halatta sabon Allah kuma arne ne. Kaga duniya duka an yi ridda kenan, ba musulmi ko ɗaya da ya rage a duniya. Sai wannan mai sakakken leɓe, wannan sakarai. Ina fata muna fahimta. To da haka ƴan uwa musulmi, abin da ya fito da ni yau shine na fito ne in zauna in ba wa waɗannan yaran dama, waɗannan yaran in ba su dama cewa su kira ni mana, tunda na ga na yi ƙoƙari, na iya ƙoƙari na in ga na shirya zama da su, a yi zama ido da ido, duk sun ƙi yadda. Musamman wannan mai sakakken leɓen nan, mai huɗuba da takobi ɗin nan, mai huɗuba da takobi. Na yi da yaran nan mu samu mu haɗu, amma abin ya gagara. To ban sani ba, akwai waɗanda suke da tambayoyi cikin abubuwan da suke jin yaron yana faɗa, ko shi wancan tsohon na Bidda, akwai waɗanda suke da tambayoyi akan wannan, ko akwai masu neman wani ƙarin bayani ko wata shubuha da suke neman ƙarin bayani a kanta? Ga dama ta samu, ga dama ta samu. Shi yasa na sanar tun jiya, na kuma ba da lokaci domin ina so su san wato lokacin da muka sa ɗin. To wannan shi ne. To Allah ta'ala ya datar da mu. A kai tsaye, idan akwai mai kira kai tsaye, bismillah, za a iya kiran mu kai tsaye. Assalamu alaikum.
Aka maka Allah, barka da warhaka.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
A barka da wannan lokaci daga babban fito da na je na same ka a waya, wallahi ko ba same ka ba.
Yawwa, da wa muke magana?
Saboda muna kallon kana magana da Murtala Boye.
Daga nan Lagos Agege.
Murtala Koki daga Lagos Agege. Muna maraba da kai, Malam Murtala. Bismillah.
Daga Lagos.
Bismillah.
Gaskiya maudu'in da kake yi, musamman game da wannan yaro na Afirka, wallahi malam, abu na tafiya. Amma saƙon kana zuwa duk inda ya kamata ya sauri. Gaskiya malam, kuna ƙoƙari kuma ku ci gaba da wayar da kan mutane. Ni kaina wallahi Allah na ya kare game da wannan baka addini. Na yi zurfi biyar tunanin ka.
Kai ma ka yi zurfi a aƙidar tasu da.
Ga wasu da wasu. Eh?
Na ce kai ma ka yi zurfi a irin wannan aƙidar da.
Wallahi. Amma wallahi yanzu Allah ya sani ba na tare da wannan karantarwa.
Masha Allah.
Dukan su Allah ce ana turo min a WhatsApp tsakani da Allah.
Eh. Masha Allah. To Allah ta'ala ya sake datar da mu mu tsamo waɗanda suka rage a ciki.
Amin. Amma gaskiya kuma da yanzu ina jin karatuka irin na su da da sauran karatukan ku na gane inda hankali.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana? Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, muna jinka, da wa muke magana? Kama baya jin mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai matasan da sun afka cikin wannan aƙida. An bi musu wannan aƙida ta wata hanya ta daban.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ma da ayyuka.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Hassan.
Malam Hassan daga ina?
Daga jihar Bauchi.
Malam Hassan, bismillah. Muna jin ka.
Yawa. Yawa. Na ce malam, me yasa ba kwa kawo da su wannan su yan siyasa?
Na'am.
Na ce me yasa ba kwa kawo da su wannan yan siyasa bayan ga Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Cap, amma fa kai karatu ya wuce ka da yawa. Ai mun yi karatu cewa ahlus sunna suna da wato aqidar su da fassarar su. Wannan ayar ana fassara ta gwargwadon yadda sahabbai suka fahimce ta. Shine abin da take magana shine al-kufrul amali ghairu al-ghairu al-mukhrij min al-milla, fa yushtaratu fihi al-istihlal aw al-juhud aw al-inad. Wanda baya hukunci da shari'ar musulunci, idan ya halatta hukunci da constitution yana cewa halal ne, to wannan zai iya kafirta ya fita daga musulunci. Ko kuma in ya ce constitution shine hukuncin Allah, to zai iya fita daga musulunci. Amma idan kawai ya bar Qur'ani a gefe, amma kuma bai ƙaryata Qur'anin ba, ya yadda da hukunce-hukuncen Qur'anin cewa na Allah ne, sannan ya dawo gefe kuma yana aiki da constitution, to wannan fasiki ne, azzalimi ne, amma bai kafirta ba. Kafircinsa duna kufur.
Yadda da cewa
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai.
Ahlan wa sahlan. Barka dai malam.
Ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Ayin lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kana magana da Abu Fauzan ne, Aliyu Bukar da Kaduna.
Abu Fauzan Aliyu Bukar, muna maraba da kai Malam Abu Fauzan.
Malam, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara kaifin basira.
Amin, Malam Abu Fauzan.
Tambaya na malam shine, akwai maganan da shi wancan bawan Allah ya faɗa wanda idan ba a warware wannan maganan ba zai iya sanya ma wasu shubaha, sannan kuma zai iya galaba akan wasu. Saboda ka san irin harka ta shedan. Irin harka ta shedan yana saurin shiga kan musamman awamun nas. Ya yi magana akan cewa a bayaninka na baya ka haɗa, ka khalada su Umar da su da Tinubu. To shine malam nake so a warware ba wasu wanda maganan yake so ya shiga kansu. Wanda maganan yake so ya shiga kansu. Ya yi magana akan haka. Shine na ce ya bayi in yi tambayan sai malam ya ƙara warware mana.
Kai, Allah ya saka ma da alkhairi.
Kuma ya ƙara warware masu wa'incan.
Yace na ce Tinubu daidai yake da Abubakar Siddiq.
Yawwa, da su Abubakar da su Umar da sauransu. Ya faɗa.
Radiyallahu anhum.
Sannan kuma magana na biyu shine malam, shi wanda ina so ne a ƙara warware ma jama'a.
Eh, na gane.
Sannan kuma wanda yake da shubuha akan haka ya zama cewa ya ɗauki darasi. Su wa'inda ake shugabanta a ƙarƙashin demokradiyya, su ya halatta mutum ya kafirta su, ko kuma a'a, menene mawkifin su a musulunci? Kafirai ne ko kuma a'a, su kawai suna bin shugaba ne? Malam ya gane tambaya na?
Na gane.
Saboda shi ma ya yi irin wannan magana.
Ya ce me?
Makamancin maganan shi da ya jiya da dare. Da wa'inda suke ba da goyon baya, kamar yanayin yadda dai malam kuke karantar da mutane. Da wa'inda su shugabannin da mabiyan duka kafirai ne.
Eh, ai shine abin da wancan tsohon yake faɗa daga Bidda. Tsohon da ya fito ya ce Balalau arne ne, Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Jingir kafiri ne. Ai abin da yake nufi, da ya gama sai ya ce sun yadda da gwamnati.
Na'am.
Eh, ai
Saboda sun yadda da gwamnati.
Sun yadda da gwamnati, da haka ya kafirta su.
Baya bayuwa ga wanda ya yadda da gwamnatin da ake ciki ya zama cewa an sa shi a mizanin kafirai kenan.
Yau shine abin da su aqidar su kenan. Eh, aqidar su kenan, abin da suke faɗa kenan.
To malam, kaga aqidan Boko Haram shi kenan wannan.
Aqidar Boko Haram ce mana. Aqida ce ta Boko Haram. Kwarai da gaske, Malam Abu Fauzan.
To Allah dai ya nuna mana, ya nuna musu gaskiya.
Amin.
Da kuma ikon binta.
Amin. Amin, amin.
Yawwa malam, kuma abu na ƙarshe dai malam, ni nike ganin in ba din karantar da mutane da an karar da mutane ba, shi wancan ma'aruf an sani cewa ba malami ba ne, jahili ne. To kuma an ce idza nataqa safi fala tujibu fa khairun min ijabati sukut. Wala ni nike ganin a shawarce, in an karantar da mutane, an sanar da mutane, kawai a bashi ya ta tsalle tsallen shi. Allah a taya shi da addu'a dai, Allah ya gane da shi. Da ma'aruf mutane sun riga sun gane cewa hatta ɗalibin ilimi mubtadi'i ya san cewa wannan jahili ne.
A jahili ne, jahili ne murakkabi sosai, mutumin da bai taɓa karanta lafazin Qur'ani daidai ba.
Shine.
Jazakallah khair, nahmadahu ba.
Allah ya sa mu dace.
Ga Qur'ani ma inda yake kakkasa karya Qur'ani. Jazakallah khairan, Malam Abu Fauzan, muna godiya, mun gode sosai. Yawwa. Jama'a, wai yaron nan ya ce wai na ce wai da Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, wai da Abubakar Siddiq, Abubakar ne Siddiq, sahabin manzo Allah, khalifa na manzo Allah, wai na ce wai duk ɗaya ne. Ina wurin? In ba kawo ba Allah ya tsine ma albarka shege. Ina wurin? Kawo wurin. A ina na faɗa? A ina na faɗa? A ina na faɗi wannan maganar? Maganar da muke yi shine shugaba in dai ya amsa sunan musulunci, to ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a mu'amalance shi. Amma ina ne muka ce da Tinubu da Abubakar da ɗaya ne? Kawo wurin. Kagan ba kawo ba, ya tabbata kai makaryaci ne. In baka kawo ba, ya tabbata kai makaryaci ne, fasiki ne. Tunda mutumin da zai halatta wa kansa ya ƙarya saboda ya rasa abin cewa, kaga wannan ya tabbata fasiki ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da azzaluman shugabanni. Kai, manzo Allah ne ba da labari da kansa.
Yace sayakunu ba'di a'immatun. Manzo Allah ce za a yi wasu shugabanni a bayana, la yahtaduna bi hudayi, ba sa aiki da shari'ar musulunci, wala yastanuna bi sunnati, ba ruwansu da sunnata. Wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Manzo Allah ya ce azzalumai ne, kai ka ce zukatansu na shaidanu ne, ba na dan adam ba ne. Amma a ƙarshe sai aka tambayi manzo Allah aka ce ya za a yi da su? Yace isma wa ati lil amir wa in daraba zahraka wa akhadha malaka fasma wa ati. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar suna amsa sunan musulunci, duk yanda suka kai da fasikanci da fatali da shari'a, ba sa aiki da shari'ar musulunci, la yahtaduna bi hudayi wala yastanuna bi sunnati, yan demokaradiyya ne, yan constitution ne, ba sa aiki da shari'a, ga zalunci da babakere. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isbiru, ya ce ku yi haƙuri, ko isma'u wa ati'u, ku yi biyayya ku ji, matuƙar ba su umarce ku da saɓan Allah ba, kada ku yi fito na fito da su. To yanzu wanda ya karanta wannan hadisin shine ya daidaita su da Abubakar ne Siddiq. In muka ce fasikan shugabanni da azzalumai miyagun shugabanni, ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya umarni a yi haƙuri da zaluncin su, manzon Allah ya hana a yi fito na fito da su. In muka karantar da wannan hadisin cewa daga bakin manzon Allah maganar ta fito, muke karantar da ita, wannan ya nuna mun mai da su daidai da Abubakar As-Siddiq, mun mai da su daidai da Umar Al-Faruq. In ba haka ba ne to ina ne ka samo ita wannan maganar? Kun gane jama'a? Mu ba ma wannan muke magana, mu yanzu maganar da muke yi, kun ce duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya ko duk gwamnatin da ba ta aiki da shari'ar musulunci to arna ne. Gwamnan Niger arne ne, na Kaduna arne ne, na ina arne ne, Balalau arne ne, wancan arne ne, waye arne ne, waye ni ma kun ce arne ne, in ji wancan tsohon na Bidda. Ni ma ya kafirta ni, ya ce Baffa Hotoro ko ni ne ko shugabannin ko ni ne shugaban arna ma gaba ɗaya, in ji wannan tsohon na Bidda, ya ce ni ne shugaban arna ma duka. To kaga waɗannan wato kusan haɗarinsu ya mafi na Boko Haram fa. Haɗarinsu ma ya fi na Boko Haram. Ya fi na Boko Haram gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam Babba, barka da wannan lokaci, kana magana da Mansur Kwamanda, Bauchi State, mazaunin cikin garin Bauchi.
Mansur Kwamanda, muna maraba da kai, bismillah.
Malam Babba, muna muku fatan alkhairi da kuma ƙara ƙarfin gwiwa a gare ku bisa ga wannan gwagwarmaya da kuka ɗauko na rusa waɗannan mutane.
Amin. Amin, muna godiya Malam Mansur.
A shawarin da nake bayarwa, duk da dai kuna ƙoƙari sosai, amma Malam Baffa gaskiya ya kun ƙara ƙoƙari, dan mutanen nan wallahi sun fara ƙarfi ba.
Allah zai karya su. Insha Allah.
Mutanen nan sun fara ƙarfi.
Allah zai karya su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullama zahara qarnun quti. Manzo Allah ya ce duk lokacin da suka bayyana kuma Allah zai karya su. Suna bayyana Allah yake karya su.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Wannan gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya taimake ku.
Amin, amin Malam Mansur. Amin, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana magana da Musa Bala Doka daga Kaduna State.
Malam Musa daga Kaduna, muna maraba da kai. Bismillah.
Barka. So, Malam, na bibiya duk tattaunawar da kuke yi da ɓangaren ka da ɗayan wancan ɓangaren.
Eh.
Har kullum abin da nake gani, duk matsayin da mutum Allah ya kai shi wata amana ce da Allah ya ba shi kuma ni'ima wanda zai tsaya akan wannan ni'ima ya kare kansa a gaban Ubangiji.
Eh.
To a duk wanda kake magana a kai ɗin nan, ni a iya abin da na fahimta shine babu wanda ya ce a ɗau makami a kashe wani.
A ba ma wannan maganar muke ba. Maganar kafirtawa muke ba, mu zo maganar makami ba. In kana da magana akan maganar kafirtawa ta ɓangaren mu ko ta ɓangaren su ka yi.
Lalle a fahimta ta nima ba yadda za a kafirta mutum ba tare da sanin me ke zuciyarsa ba.
To su shine aqidar su. Ko mu kunna maka ji suna ya ce Balalau arne ne, Kabiru Gombe kafiri ne, kai hadda ni ya haɗa ni, ya ce ni ne shugaban arna. Ya dawo wancan kuma yana cewa gwamnan ina ne arne ne, yan izala duka arna ne. Wannan yaron mai sakakken leɓen nan, mai huɗu ba da takobi ɗin nan.
Yan izala.
Eh, wannan ita ce aqidar su ta kafirta musulmi, shine muke musu raddi akai. Kuma wannan shine ainihin asalin aqida ta Boko Haram. Kuma Boko Haram ma ai ba cewa za su yi a ɗauki mataki da a ɗauki makami a farko ba. Sai sun fara kafirtawa, to in aka gama kafirta ku to me ya rage kun zama arna, to daga nan sai a ɗauki makami. Baka ga yana huɗu ba da takobi ba ya fara nuna mutane ina ya dosa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai. Da wa muke magana? Wa alaikum assalam.
Barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Barka da ƙoƙari akar makallau.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Da ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah.
Kana magana da Aliyu Abdullahi daga ƙaramar hukumar Malumfashi.
Aliyu Abdullahi daga Malumfashi, muna maraba da kai. Bismillah.
Yawa, a zuwa ne kawai malami in ƙarfafa akan waɗannan miyagun mutane, wannan ƙoƙarin da kuke yi a ƙauyen nan Malgide, Allah ya ma albarka kuma ya ƙara tsare ka.
Amin Mala Aliyu, na gode sosai, Allah ya saka. Akwai wanda ya kira ni karatuna da ya gabata, yake cewa idan mun ce al-kufru al-amali la yukhriju min al-milla hatta yastahilla, ya ce to me za mu ce game da as-sujud li ghairillah? Wai muna ganin as-sajidu li ghairillah shi ma hatta yastahilla ne, sai ya halatta wa kansa as-sujudu li ghairillah sannan wato zai kafirta. Zan ba da amsa akan wannan, bari mu daga wannan wayar. Assalamu alaikum.
Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bafa.
Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Eh, ko kana magana da
Eh, ba ma jinka, ba ma jinka sosai. Ka dan matso kusa da wayarka.
Kana magana da zai. Eh, kana ji ne yanzu?
Muna jinka eh.
Eh, kana magana da Zakariya.
Zakariya, Zakariya muna maraba da kai, daga ina?
Na'am. Ah, daga Italy.
Daga ina?
Italy, Italy.
Daga Italy, muna maraba da kai. Bismillah Zakariya.
Na'am. Na'am, Sheikh, ina da tambaya ne, tambaya ne da shi.
Bismillah, bismillah, faɗi
Ina tambaya cewa kama
Demokradiyya, dokokin da ya zo rinjaya dokokin musulunci. Dokokin da ya zo rinjaya dokokin musulunci.
Dokokin da me?
Dokokin da ya zo rinjaya, ya rinjaya dokokin addinin musulunci, menene matsayin shi?
Ai ba ka sake fito da tambayar ka sosai a fahimta.
Na ce ba dokokin da ya zo ya bunƙasa ya rinjaya dokokin musulunci, menene?
Kana nufin dokokin da suka zo suka ci karo da musulunci.
To sun fi karo kuma su suka rinjaya, suka yi ƙarfi, suka mamaye har ya wuce dokokin musulunci. Na ake ajiye wannan dokoki.
Aka ajiye na musulunci ana aiki da su.
Eh.
Eh, na gane.
Wannan dokoki ne matsayin su?
To na mun gane tambayar ka. Shikenan, za mu amsa maka. Za mu amsa ma. Ya ce yana tambaya dokokin da suka ci karo da na musulunci. Dokokin da suka ci karo da na musulunci aka ajiye dokokin musulunci ake aiki da aka ajiye dokokin musulunci ake aiki da dokokin da ba na musulunci ba. Aka ajiye dokoki na musulunci ake aiki da dokokin da ba na musulunci ba. Yake tambaya ya ce menene hukuncin haka? Yana tambaya me hukuncin haka? Ai shine karatun namu, Malam Zakariya daga Italy. Ai shine karatun da muke yi. Idan suka ajiye Qur'ani da hadisi a gefe, ba sa aiki da Qur'ani da hadisi, suka koma suna aiki da constitution da wasu abubuwa, dokoki daban wanda ba na musulunci ba, wanda dole su ci karo da na musulunci tunda ba na musulunci ba ne. To nan ne muke magana mai hukuncin wannan aikin da suka yi. Kafirci ne kai tsaye, sun zama arna, sun fita daga musulunci, al-mukhrij min al-milla, ko kuma kufuruhum kufur ne duna kufur, kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. To shine abin da muke ai tun shekaran jiya, tun karatuttukanmu da muka fara, dama abin da muke karantarwa kenan, cewa ga maganar malaman musulunci cewa mutum baya fita daga musulunci in yayi wannan aiki kai tsaye, sai idan ya kai ga wato halatta waɗannan sababbin dokoki waɗanda ba na musulunci ba, sai in ya ce aiki da su halal ne. Idan ya ce aiki da su halal ne, to a nan ne kai tsaye za a ce wannan ya fita daga addinin musulunci, ya wato ɗauki wani abu na constitution ko na demokaradiyya ya halatta. Idan stahalla, idan suka halatta aiki da waɗannan ƙa'idoji waɗanda asalinsu ba na musulunci ba ne, dokoki ne waɗanda ba na addini ba ne, dokoki ne waɗanda ba na musulunci ba, idan suka zo suka halatta su daga baya, suka halatta waɗannan dokoki, to al-istihlal kufrun akbar, halatta abin da Allah ya haramta wannan kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Ko kuma suka yi aljuhud, suka yi musun na Allah, ko kuma suka ce waɗannan dokokin na constitution suka ce daga Allah suke, suka yi wa Allah ƙarya, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. To duka wannan nau'i ne na kafircin da yake fitarwa daga musulunci. Ina fatan ka fahimce ni, malam abin nan, Malam Zakariya daga Italy. To sai waccan tambaya da nace akwai wani wanda ya kira mu, wanda ya kira ni kuma na bashi amsa, amma a lokacin sai mic ɗina ya ɗauke, ba a ji amsar da na bayar ba a wancan lokacin. Yana cewa as-sujudu li ghairillah, yin sujada ga wani Allah. Shi ma mutum ya sujada ga wani Allah bai kafurta ba sai ya halatta. Sai muka ce masa a'a, ai al-kufrul amali ismain, shi al-kufrul amali ai ya kasu kaso biyu. Akwai al-kufrul amali al-mukhrij min al-milla, wa huwa alladhi yadullu ala al-juhud wal inad.
Kasujudi li ghairillah, fa innahu yadullu ala al-juhud wal inad. Akwai kuma al-kufru al-amali alladhi la yukhriju min al-milla, kal hukmi bi ghairi ma anzala Allah bi ijma'i ahli sunna, kama yanda ya gabata. Hujja shine ijma'u ahli sunna, ijma'i na ahli sunna, cewa al-kufru al-amali la hadha kufrun amali la yukhriju min al-milla illa bi shart al-istihlal aw al-juhud aw al-inad. Sai idan mutum ya halatta ko yayi inadi ko yayi juhudi, to anan ne zai zama kafirci babba. Da haka man sajada lissanam, wanda ya sujada ga gunki, wannan arne ne kai tsaye, ya kafirta, kafirci mai fitarwa daga musulunci. Amma man hakama bi ghairi ma anzalallah fa hadha la yakfur hatta yastahilla aw yajhada aw yubaddila. Ina fata muna fahimta.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana kana magana da Yasir Rabi Gambo daga Ɗanbatta.
Wane ne?
Yasir Rabi Gambo daga Ɗanbatta Kano.
Yasir Rabi'u daga Ɗanbatta. Mala Yasir, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, Allah ya saka alkhairi wannan ƙoƙari da ake, amma yana tambayoyi ne guda biyu.
Bismillah, Mala Yasir.
Malam, dangane da wannan matsalar ake sana a kai.
Eh.
Yanzu da malam, tun da an ce waɗanda suke hukunci ba tare da abin Allah ya saukar ba, wato Qur'ani kenan.
Eh.
Kuma ba za a yake su ba.
Na'am.
Wanda ne tun da wanda suke an ce wanda suke hukunci ba tare da Qur'ani ba.
Eh.
Suna musulmai, larura ce ta kawo su, don haka ba za a yake su ba.
A wa ya faɗi wannan maganar?
A misali, ba za a kafirta su wanda suke yin mulki ba tare da Qur'ani ba, samu Najeriya kenan.
Eh, suna aiki da abin da ba Qur'ani ba, ba za a kafirta su ba sai da sharuɗa. Eh, na gane, mu je. Eh.
Yawa, mu yanzu an yi muna tsakiya kenan, an ce larura ta ɗauke mu.
A'a, ba ya faɗi lalura, ai ni ban ji wa ya faɗi lalura ba ana. Ka faɗi da iya abin da muka faɗa, mu iya abin da muka faɗa, kana ji na? Mu iya abin da muka faɗa cewa ba za a kafirta wanda yake hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba, ba za a kafirta shi ba sai da sharuɗa na ilimi wanda malamai suka faɗa. Mu iya nan shine maganar mu. To mu je, kawo ƙarashin tambayar taka. Eh, kawo ƙarashin, wai ina son kada ka faɗi wata maganar a ɗauka ko mu muka faɗa. Eh.
Wajen na fahimta, kawai shi Ibn Muhammad abin da yake kira shi ne a dawo ba a yi hukunci akan bisa tafarki na Alƙur'ani.
Eh. Kana ganin mu ba ma kira ai hukunci da Alƙur'ani da hadisi da shari'ar musulunci?
Ya ku mana kuna kira kamar yanzu akan cewa a ci gaba da biyayya ne da kuma haƙuri a bisa larura.
A'a. Mu fa wannan bisa lalurar da kake faɗa shine nake so ka cire, ka daina faɗa. Saboda ni ban faɗa ba gaskiya. Ban ji kuma wanda ya faɗa ba wanda na yadda da shi.
Ni tambaya ta nake so eh.
Yanzu maganar da Eh, mu je tambayar ka, yawwa.
Tambaya da nake so yi malam to. Yanzu da ake mulkan mu a cikin ayyukan addini a Najeriya.
Na'am?
Mu yanzu da ake mulkan mu a bisa tsarin na dimokuraɗiyya a Najeriya.
Yawwa, mu je.
Kuma ba wani yunkuri na kawo gyara, kawai an tsaya an yi layin da hakan. Ba wani yunkuri na kawo gyaran. An yi ta an ci gaba da tafiya a hakan. To malam, ina tunanin wannan gyara ce mu a matsayin mu na musulmai mu amince a gaba da tafiya a hakan.
Ba wani yunkuri na a kawo gyara.
To tunda gaskiya in fact yanzu ba wani yunkuri na kawo gyara malam, kaga ai kawai dai ana mulki ne.
Yawwa, kai, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Na ji daɗi da ka kawo wannan magana saboda amsarta tana da mahimmancin gaske. Amsarta tana da mahimmancin gaske saboda waɗanda suke ganin idan aka ce ƙa'idoji na ilimi sun nuna ba za a kafirta su ba, to sai su ce to yanzu kuna ganin haka za mu zauna ba wani yunƙuri da za mu yi, Ana ta hukunci da constitution, an ajiye Ƙur'ani da hadisi a gefe.
Yauwa malam.
To mu wane ƙoƙari za mu yi?
Na'am.
Wane ƙoƙari za mu yi?
Na'am, yauwa.
To ai ƙoƙari,
Yauwa, mu da ba tunda ai malam yau.
kana ji na, ai amsar taka nake so in baka. Cewa wane ƙoƙari za mu yi?
Ina ji malam, ina ji malam.
Ai ƙoƙarin da za mu yi shine irin ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi har Allah ta'ala ya bashi nasara.
Eh.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bayyana, Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ya aiko shi da Ƙur'ani ɗin, farkon zuwan zama da Ƙur'anin. Da ya tarar da mutane suna shirka, suna kafirci, suna sata, suna zina, suna da constitution ɗinsu na jahiliya wanda suke aiki da shi. Me manzala sallallahu alaihi wasallama ya fara yi? Wane yunkuri manzala ya fara yi?
Yunkurin ne fari shine a karɓi musuluncin.
Shine karantar da tauhidi, zaka ce mun kai tsaye, ko?
Na'am, karanta.
Za mu iya cewa abu na farko da manzala ya mai da hankalinsa a kai shine yaƙar shirka da karantar da ingantacciyar aƙida ta tauhidi.
Na'am, haka ne wannan.
Gashi ne suna hukunci da abubuwan nasu na jahiliya, suna abubuwa daban-daban wanda suka ci karo da shari'a. Suna abubuwa daban-daban wanda saɓanin shari'ar musulunci ne.
Eh.
Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda akwai shirka, sai manzo Allah ya ajiye waɗancan duka a gefe, ya mai da hankalinsa kan karantar da tauhidi da tsamo su daga shirka.
Na'am. Eh, haka ne gaskiya ne.
To irin wannan matakin da manzo Allah ya ɗauka shine matakin da muka ɗauka. Kaga ai ina jin in aka yi adalci, ai wanda ya yi irin abin da manzon Allah ya yi, ai ba za a ce bai ɗau wani mataki ba.
Eh, haka ne gaskiya ne malam.
Saboda tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallon su suna hukunci da abin da ba Qur'ani ba, ba hadisi ba. Amma sai ya maida hankalinsa kan kiransu kan tauhidi. Wato ashe ta can ake somawa. Ashe ita da'awa ta musulunci tana da tsari, akwai inda in ka zo ka tarar da mutane suna da matsala 10, suna da karaya 10, da targaɗe 18. To in ka zo a ƙa'ida ta musulunci, ga akwai abin da za ka fara, za ka kau da kai kan wasu matsalolin sai ka gama da wasu. Ba wai ana nufin kuma wai ba za ka yi bayani cewa wai wajibi ne a yi aiki da shari'ar musulunci ba, ba haka nake nufi ba. Za mu ci gaba da bayani cewa wajibi ne a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi, haramun ne a yi aiki da wani abu ba shari'ar musulunci ba. Wannan za mu ci gaba da bayani a cikin hudubobinmu da karatuttukanmu. Amma karantar da tauhidi, wannan ita ce hanya mai ɓullewa wacce za a iya samun gyara a ƙarshe. Amma lokacin da ba a bi tsari ba, barin ƙara ma wani abu, Malam Yasir, wanda na san zaka gamsu.
Haka ne malam, tambaya guda ɗaya. Ok, to malam.
Lokacin da Mu'az ibn Jabal mazala ya aike shi Yaman, ya aike shi ya je ya yi da'awa.
Na'am.
Ka san suwaye a Yaman ɗin a lokacin? Ahlu kitab ne, Kiristoci ne da Yahudawa.
Na'am, ina saurara malam.
Sai manzo Allah ya ce wa Mu'az ibn Jabal, ya ce masa: "Innaka ta'ti qauman ahla kitab." Hadisin Abdullah ibn Abbas ne, yana cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce wa Mu'az ibn Jabal: "Innaka ta'ti qauman ahla kitab." Zaka je ka samu wasu mutane Kiristoci ne da Yahudawa.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce masa: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ila an yuwahhidullah." Amma in ka je, abu na farko da zaka sa a gaba shine ka sa karantar da tauhidi a gaba.
Na'am.
Na san Malam Yasir zaka yadda cewa Kiristoci da Yahudawa ba da shari'ar musulunci suke aiki ba.
Gaskiya ne wannan malam, tabbas.
Ba da shari'ar musulunci suke aiki ba. Amma manzo Allah ya ce: "Awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidullah."
Na'am.
Abu na farko da zaka fara musu magana ba akan demokaradiyya da suke kai ko constitution ba, ka fara akan shirka, lallai ka kira su su dawo kan tauhidi.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce fa inhum ajabuka lidhalika, in sun karɓi wannan to ga abu na biyu, in sun karɓi na biyun ga na ukun. Sai manzo Allah ya jera masa ya zai bi fiqhun da'awa,
Na'am.
ya zai bi abubuwan daki daki, layi layi. Kaga ba za mu ce wa Mu'adh ibn Jabal a lokacin bai yi wani yunkuri na gyara na kawo shari'ar musulunci ba, sai mu ce ya koma yana ta magana kan shirka da Inyas da Tijjani, ya bar maganar demokaradiyya. Kaga ba za mu faɗa haka ba.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Ai ba zan faɗa haka ba, saboda ya bi tsarin da manzon Allah ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne.
Wannan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi shine a ƙarshe zai haifar da ɗa mai ido, har a wayi gari ana da daula da take aiki da Qur'ani da hadisi.
Gaskiya ne wannan malam. To malam, ni abin tambaya ta ne shine malam.
Eh.
Yanzu ka ga malam, ai mu yanzu muke kan da musulmi ne.
Kana ji Malam Yasir? Saboda ba wanda zai iya samun ƙarfin gwiwar fa aiki da Qur'ani da hadisi fa sai fa wanda tauhidi fa ya kafa a zuciyarsa.
Ina ji malam, sai ka tambaya ta.
In ba wanda ya samu ƙaunar Allah da tauhidi mai ƙarfi ba, babu fa wanda zai iya ɗaukan constitution ɗin nan ya watsar da shi ya kawo tauhidi, ya kawo Qur'ani da hadisi.
Haka ne, gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne malam, tabbas.
Eh, sai jarumi mai tauhidi shi zai iya wannan.
Yanzu malam na fahimci bayanin ka malam sosai kuma na gamsu.
Yau wato bismillah, to mu je.
Na fahimci bayanin ka malam kuma na gamsu. Malam ina ɗaya nake so.
Eh, ina jinka, ina jinka.
Ina ɗaya nake malam tabbas. Yanzu malam, tun da mu yanzu a Najeriya kaga an yanki fasanta ɗin musulmi shi fi yawa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yawanci ma musulmai suka kawo mulkin nan.
Na'am?
Musulmai yawanci su ne kuma ba wani akwai musulunci a nan, kuma yawanci ma fasantar na musulmi sun fi yawa a Najeriya, kuma musulmai su ne suke hawa mulki.
Eh.
Yawanci. Yanzu malam ni likita malam, kamar yanzu malaman mu da muke kuma ahlus sunna malam.
Eh.
Da mu ai malam da muke da tafi da musulunci musamman a arewacin Najeriya.
Eh. Kashe malamanmu menene?
Nace malaman mu muna da malamai sosai a arewacin Najeriya, kuma mu malam already we are established, musulunci ya kafa arewa.
Eh.
Kuma malam ya wannan musulmai ne sai malam, to yanzu kamar irin wannan yankun da shi Muhammad yake ne ga an kafa daula.
A'a, shi fa bin Muhammad ba fa yunkuri yake yi ba. Kana ji Malam Yasir, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah. Shi fa wannan yaron ba fa yunkuri ba ne, saboda shi yunkuri shine abin da ya dace da daidai. Amma mutumin da zai zo yana cewa wani arne ne, wani kafiri ne, kaga wannan ba fa yunkuri ba ne fa.
Gaskiya ne wannan tabbas malam.
Wannan kafirta mutane din da ya dace da abin da su Muhammad Yusuf suka rubuta, wannan dawo da mutane aƙidar Boko Haram ne, wannan ba fa wani ƙoƙari ba ne, ba yunkuri ba ne.
Da gaskiya ne wannan, haka ne malam tabbas.
Wannan ba yunkuri ba ne, ya zo yana kafirta mutane kan ka'idoji na Khawarij, ba ka'idojin Ahlus Sunna ba ne waɗannan. Ba kan ilimin da Ahlus Sunna suka rubuta yake kafirta. Yana cewa gwamnan Niger arne ne, gwamnan Kaduna ma kafiri ne. Yanzu kai kana tare da shi akan wannan? Ka yarda da wannan maganganun?
Gaskiya ne malam, bana tare da shi akan kafa.
To kaga wannan abu da yake yi na su Muhammad Yusuf na kafirta mutane babu ka'idojin Ahlus Sunna, kaga ba za mu kira shi wani ƙoƙari ko yunkuri ba. Ai yunkuri shine mutumin da ya zo yake karantar da mutane dalilan da suke nuna wajabcin aiki da shari'a. To kaga wannan za mu ce masa yana yunkuri, yana faɗakar da al'umma kan wani wajibi na aiki da shari'a. Kaga wannan za mu ce masa yana yunkuri. Amma mutumin da ya zo yana kafirta mutane bisa ga ka'idojin Khawarij, kaga ba za mu ce yana yunkuri ba, bai yi wani yunkuri ba, bai yi komai ba.
Gaskiya ne malam, na fahimta malam.
Eh, kaga barna ma yake ƙoƙarin kawowa. Eh.
Na gaskiya ne malam tabbas, Allah ta saka alkhairi.
Jazakallahu khairan, muna godiya sosai.
Masha Allah malam, na gode, Allah ya saka.
Muna godiya, Allah ya saka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Ibrahim.
Malam Muhammad Ibrahim, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Muhammad?
Daga jihar Katsina.
Daga Katsina, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Muhammad.
To Malam Bafa, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Wato dangane ni abin da na fahimta dangane da shi wannan bawan Allah, akwai ƙarancin karatu gaskiya.
A sosai.
Saboda duk wanda yake karatu kuma yake bibiyar fahimta ta ahli sunna ya san akwai bawabi takfiri wanda malamai suka yi magana a kai. Akwai a takdirin mu'ayyan da takdirin mutlaq, to kaga bai san wayannan ba.
To ai malam, kada in tare numfashinka. Ai ya fito ma, ya fito, malam, kada in tare numfashinka. Ya fito ƙarara ma ya ce ai ba wani dawabitut takfir. Kana ji?
Ya fata kenan. Kuma kai kace kana koyi da Ibn Taymiyyah.
Eh, ya fito Ya fito ya yi inkari, ya ce takfiri ma ba wani dawabitut takfir.
yadda da bawabi takfir ba.
Kawai ka ɗauki kafirci ka yaɓa wa duk wanda ka ga dama, babu wani dawabit. Ya ce tunda Allah bai faɗa ba a Ƙur'ani.
Gaba ɗaya kawai.
Kaga ya zama kama ɗan tatsi ne.
Ya zama kamar ɗan tafi.
Eh, ya ce wai Allah bai faɗi dawabitul takfirin ba, ya ce Allah bai faɗa ba a Ƙur'ani. To
Kaga shi wannan ma zaka iya cewa Wasu daga cikin su sun yarda da wa amma kuma sun kauce wa abin.
kaga yaro ne abin tausayi.
Kamar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika, duka wayannan akwai matakai da malamai suka dora akai.
Akwai sharuɗa, akwai ilimi.
Kamar alƙalai da suke yi da abin da Allah da abin da ka ko man lam yahkum bima Allah fa ulaika uku fa ulaika humul kafirun. Wasu malaman suka ce kamar dangane da wanda yake yin hukunci da abin da ba Allah ne sauka ba, kuma yana kudircewa a ransa wannan ya fi abin da Allah ya sauka, kaga wannan.
Yawwa, kai Allah ya maka albarka.
Mutum yana yi.
Wato wanda faddala kenan, wannan shine faddala, wanda ya fifita wani abu akan Qur'ani da hadisi, ya ce wannan abin ya fi Qur'ani da hadisi.
Ya fi.
Ko ya ce Qur'ani da hadisi bai dace da wannan zamanin namu ba, ya ce wannan constitution shi zai fi dacewa da mu. To kaga duk wannan kafirci ne babba.
Gaskiya ne, fa ulaika humul fasiqun, wanda yana yi ne kuma da son zuciyarsa kawai, ya san cewa eh wanda Allah ya sauka ya fa, amma dai saboda son zuciyarsa kawai ya take yake. Kaga to mallam ya kun bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wanda yake yi bisa zalunci.
Yawwa. To kaji, to shi ya ce duk waɗannan maganganun da a watsar da su. Shi kawai a ɗauki wa fa'ula'ika humul kafirun ɗin nan, a ce kowa arne ne. To ka san dama malam matasa ai suna da wannan. Shi matashi dama ka san an san shi da zafin kai ai. Shi matashi in bai samu saiti na ilimi ba, ai an san shi da zafin kai.
Shawarar da zan bayar
Eh, muna jin ka. Eh.
Ni shawarar da zan bayar ne, wato zafin musu ɗaukan doka a hannu ko kuma gaggawan ɗaukan doka ba ta kashe aƙida irin wannan. Ni a fahimta ta, wannan bawan Allah kamata ya yi a haɗa muƙabala da shi. A tilasta masa ne, saboda yanzu misali akwai wanda suke kira cewa mutanen nan kawai a bar musu ko wani ta kawar da su. In ka kawar da aƙida dai baka kawar da ita ba.
Eh, gaskiya.
Ka ɗauke shi ko ka kama shi, akwai shahilai da suke gefe suna ganin ai kamar ma a shi ne da gaskiya ma.
Eh, a wannan shawara ta kai ta ce shawara ta hankali gaskiya. Cewa a karya su ta hanyar ilimi da hujja da dalili, ba iya ƙarfin gwamnati ba, ƙwarai.
Amma da ilimi malamai suka ci gaba da bayani kamar yadda kuke yi, aka ci gaba da faɗakar da mutane, to mutane shine za su fahimta.
Yawwa, a zo a zauna da su ba, a zo a zauna da su. Misali gwamnati ta shiga ta sa hannu a tilasta musu, ko da ba za su yadda ba, a tilasta musu. Yanda aka yi a nan jihar Kano ɗin nan. A tilasta musu a yi zaman da su. In aka yi irin wannan, To gaskiya zai haifar da ɗa mai ido, tunda an gwada kuma an ga yayi amfani.
Tunda mu abin da muke kira, in fa shi ya yadda, ai na ga ya fito ya yi ma raddi, to muna kiransa ya fito ya zauna a yi mukabala da shi.
Yawwa, ni ina gayyatarsa. Ni ina gayyatarsa. Eh, ni ga gayyata na faɗa, ni ina gayyatarsa. Kawai shi ya fito yanzu ya ce ya amsa. Allah ya saka ma da alkhairi malam, mun gode sosai.
Duniya yanzu ga ta nan a kan tafin hannu take, ya hau live ya zo a yi.
Zai iya hawa live a yi kai tsaye cikin sauƙi ba? Ba ma sai an je an haɗu ba, eh.
Gaskiya yake kai za a mutane ai ba mahaukata ba ne ba su fahimta.
Kwarai da gaske. Jazakallah khairan malam, muna godiya. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abu Mahir daga kasan Ghana.
Abu Mahir daga Ghana, muna maraba da kai Abu Mahir. Bismillah.
Zan yi taliki kan bawan Allah da ya kare call kafin wanga.
Ah, na gane. Ina jin ka.
Wai ina cewa kaman Najeriya na da malamai da yawa, ya kamata a fara duba hukunci da Qur'ani da hadisi.
Eh.
Tambaya zan yi mishi. Ya kwanakin ana fama da matsala ta isti'ana wal istighasa akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shine ai, shine malam, ya sunan malam, ya sunanka?
Da kansu ba su gane tauhidin da cewa kana batun shari'a da musulunci.
Malam, ya sunanka ma kace mun?
Malamai nawa a cikin Ahlus Sunna suka fito suna batun usuli akan wannan matsala?
Eh, shine ka gani akan ƴar ƙaramar qadiyya wacce za a iya cewa tauhidi abu ne na farko farko, kowa ya sani.
Kafirai, mushrikai.
Amma aka zo akan ma ba a neman taimakon kowa sai Allah.
Shiga musiba suna kiran Allah ne.
Haka ne.
Amma da musiba sai su koma wurin gunki.
Haka ne.
Amma musulmi yau bai yarda da shi ba, ya kasa bambancewa tsakanin annabi da Allah.
Akan abin da ya kamata a ce ƙaramin ɗalibi ya sani, ƙwarai da gaske. Kaga kenan muna cikin rauni sosai.
Wallahi so malamai da kansu ma suna buƙatar tauhidi, ba jahilai ba.
To yanzu malamai ma, wannan magana da ka faɗa gaskiya ne.
Buƙatar karantarwa, a karantar da su tauhidi. Iyyaka na'budu, mutum ya fito ya yi magana karara, wai ba uslubi, wai ba uslubi. Ka san akwai matsala.
Akwai matsala gaskiya. Akwai matsala gaskiya.
Allah shiryar da mu kawai.
Akwai matsala, akwai matsala ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ita wannan abu ya sake fitowa da mutane. To ana zancen tauhidin ma nan duka da malamai ma ba su fahimta ba, kuma ya zancen wani a tafi zancen hukunci da shari'a. Tauhidin ma musulunci gaba ɗaya ba su fahimta ba, gaba ɗaya ma ba a neman taimakon kowa sai Allah. Rigima aka yi ta kusan an kusa rabin shekara, wata 6 ana rigima.
Shekara 2, shekara 2.
Shekara 2 ko?
Wasu ba su yarda ba.
Har yanzu ba a gama ba ko? Har yanzu ana rigimar Allah kaɗai ake neman taimako ko kuma akwai wani tare da Allah? Akwai wani tare da Allah wanda ake iya neman taimakonsa? Har yanzu ba a gama ganewa ba. To kaga in ana wannan marhala, kaga lallai lallai karatun tauhidi shine a gaba da komai. Allah ta'ala ya datar da mu.
Shi ne ya kamata, shi ne ya kamata.
Jazakumullahu khairan, muna godiya sosai. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka da wannan lokaci, ya jagoranci, ya kana magana da Abubakar Jibrin Adam, shugaban kwamitin wa'azin matasa na karamar hukumar.
Malam Abubakar, muna maraba da kai, bismillah.
Akaramaka Allah, muna roƙon Allah ya maka jagoranci, ya ƙara ɗora ma kan daidai baki ɗaya.
Amin, Allah ya amsa.
Yadda ake yi wa addini hidima, Allah ya kula maka da zuri'unka, ya maka jagoranci, ya ɗora ma kan daidai.
Amin, amin, Malam Abubakar.
Wannan jami'a ta karantar da
Tauhidi wanda ake yin ta kai tsaye, in ma akwai mai kalubalanta da kalubalanta a yi musu ta kama da gyara kafin zuwa kuma su tabbatar da musu yasu ƙarya yake ba kan addini yake ba ma hana shi. Don haka kuma muna goyon bayan kamala duk wanda ya zo da irin wannan aƙida wadda ba za ta wato ainihin haifar da ɗan ido ba. Muna kira da al'umma da kuma gwamnati goyi baya a kira shi a zauna a yi muƙabala da shi ya faɗo hujjarsa, domin dole hukuma su kashe cikin waɗannan abubuwa. Kowa ya yi rawani ya ce shi ma malami ne. Kuma waɗanda ba su da ilimi ko kuma waɗanda ba sa nazartar ilimi da ilmantarwa, wanda suka ga ya fi zaƙin baki da wasu hikimomi da dabarori da falsafa, sai su karkata zuwa ga wannan. Da haka shi yasa muna ɗaya daga cikin abin da kullum da karantar da al'umma, a je a nemi ilimin addini, a je wurin malamai arrabbaniyun, a zauna a gaban su a koyi ilimin addini. Don haka malam, wallahi muna nan muna ta goyon bayan ku akan wannan karantarwa ta tauhidi da ake yi, sun da fatan Allah ya taimake ku ya riko da hannayenku da mu baki ɗaya.
Amin, amin, Malam Abubakar. Muna godiya, mun gode sosai, mun gode, Malam Abubakar.
Hukuma ta shigo cikin wannan abin, duk wanda aka ji da wata aƙida mummuna aƙida, to a zo a haɗa ku da su a buga, sai al'umma su gane ga manufarsa, musamman waɗannan 'yan tasiri ɗin da suka addabi al'umma. Don haka muna roƙon Allah ya taimake mu ya ɗora ma a ne wa kowa fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa malam, muna godiya sosai, mun gode. A ‘yan uwa, nan za mu dasa aya. A waɗanda ba su samu kira ba, da Allah su yi haƙuri. A lokaci na gaban Allah da za mu ɗora, Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.